Mu koma kan batun bom, kamar yadda idon ku yake gani muku, har kawo yanzu ana ci gaba da gargaɗi da jan kunnen al'umma, musamman a faɗin jihar Borno da kewaye, ko yaro ko mata ko babba, idan kun ga wani abu makamancin irin wannan, wani zai ɗauka kamar abin wasa ne, to abin sharri ne matuƙa mai mummunar kisan gilla ga al'umma. Kada wanda ya taɓa, a kai rahoto wurin jami'an tsaro. Haka zalika, baya ga irin wannan da idon ku yake gane muku, akwai wanda ake haɗawa da waya, wanda sukan ajiye waya, mutum ya ga waya kamar ya tsinta ko wani abu da ya kama da haka, ko kuma a masallaci mutum ya ajiye, kun yi sahun sallah da shi, ya fita kamar ya manta ta. Duka akwai wannan shirin. Akwai na power bank, akwai na buta, akwai su daban-daban daban. Duk wani abu da kuka gani da baku amince da shi ba, a gaya wa jami'an tsaro cikin gaggawa don ɗaukan mataki. Musamman a yanzu haka da jami'an tsaro aka ƙara musu ƙaimi a faɗin Maiduguri, aka kuma yi musu allura bayan tashin waɗannan bama-baman da suka bazama ko ina lungu da saƙo. Kuma musamman a daidai wannan gabar da ake sa ran gudanar da sallar idin ƙaramar shekarar 2026 a gobe Juma'a 20 ga watan Maris na shekarar 2026. Al'umma sai sun kula ƙwarai da gaske, sai kuma sun ƙara mai da hankali, kamar yadda mahukunta suke ci gaba da kira da jami'an tsaro a jihar ta Borno ga al'umma don sanya ido. Sunana Fahad Kabir Maitata.